Abin da zan iya cewa dangane da wannan rage shinkafa, mu ba shi bane mafita a gurinmu. Ya kamata gwamnati ta duba, shugaban ƙasa ya duba da sauran 'yan majalisa akan matsalar da talakawa suke ciki na man fetur da sauransu.
Ɗin shinkafa, bayan shinkafa ma abubuwa da yawa, tsadar rayuwa, mazajenmu ba sa iya rage mana.
Ashe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Wato ba PDP aka yi wa tumbur ba, al'umma ne suka yi wa kansu kansu tumbur.
Ɗanɗano jiran rabo kenan, ku dakaje mu domin jin cikakken shirin na Karta Sankar na wannan lokaci. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa a cikin sabon shirin na Karta Sankar. Shirin da ke baiwa 'yan Najeriya maza da mata damar faɗin albarkacin bakin su game da yadda ake tafiyar da harkokin siyasa da sha'anin mulki da wakilci a matakai daban-daban kamar yadda yake a kunshe a cikin kundin tsarin mulki na Najeriya na shekarar 1999. Mu kuma a nan a matsayinmu na kafar yada labarai da dokar ƙasa ta yadda mu yada domin ku masu sauraro, amma ba tare da cin mutunci ko ƙage ko yarfe ko cin zarafin mutum ko ƙungiya ta fuskar ƙabilanci ko addini da harshe da makamantansu. Bari mu fara da yaye labulen shirin da dambarwar matatar mai ta Dangote, wanda a makon da ya gabata aka jiyo shugaban matatar man na Dangote, Alhaji Aliko Dangote, da wasu jami'an gwamnatin tarayya masu kula da ɓangaren man fetur din na gwama numfashi, lamarin da ya kai ga kiraye-kiraye a dakatar da wasu jami'ai na gwamnatin. Sai ga shi gwamnatin tarayya ta bada umarnin a sayar da matatar mai ta Dangote da sauran 'yan kasuwar masu buƙatar ɗanyen man. Jim kaɗan bayan kammala taron majalisar zartarwa na gaggawa da gwamnati ta gudanar, ta kuma ba da umarnin sayarwa da masu buƙatar ɗanyen mai a kuɗin naira a maimakon dala. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, shugaban hukumar tattara haraji na ƙasa Zacch Adedeji ya ce wannan zai sauƙaƙa wa masu sayan ɗanyen mai a cikin gida. Da cikin wata sanarwa da mai taimakawa shugaban ƙasar kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar, ya ce daga yanzu gwamnati ta soke duk wani cinikin ɗanyen mai a cikin gida da kuɗin dala. Bayanai na nuna cewar matatar mai ta Dangote kaɗai na buƙatar manyan jiragen ruwa 15 na ɗanyen mai a kowace shekara, inda a jimillar kuɗinsu zai tasamma dala biliyan 13.5. Sai dai kamfanin NNPC ya ce zai iya samar da guda huɗu ne kacal. Majalisar Zartaswar a yayin zamanta na yau ta amince da baiwa matatar mai ta Dangote da sauran ƙananan matatu da ke cikin gida ganga 450,000 a kowace rana, kuma za a raga lissafin naira ne akan kuɗin canjin dala na kowace rana. Wannan kenan. Gwamnatin tarayya ta yi bayani kan abin da ya sa ba za ta iya dawo da tallafin man fetur ba. Bayanin na zuwa ne kasancewar matasa a faɗin Najeriya na shirin fitowa kan titina a duk jihohi domin yin zanga-zanga. A wani faifan bidiyo da wata kafar yada labarai ta wallafa, an jiyo ministan yada labarai da wayar da kan al'umma Muhammad Idris yana cewa ba maganar dawo da tallafin man fetur din a halin yanzu. Muhammad Idris ya ce ya zama dole kasancewar ba a sa tallafin man fetur a cikin kasafin kuɗin Najeriya ba. Ministan ya ƙara da cewa a yanzu haka Najeriya bata da kuɗin da za ta biya kuɗin tallafin man fetur ko da tana son dawo da shi. Ministan yaɗa labaran ya ce a maimakon dawo da tallafin, gwamnatin tarayya tana ɗaukan dukkan matakan rage raɗaɗi ga 'yan ƙasa. Matakan da gwamnatin take ɗauka sun haɗa da ƙarin albashi, sauke farashin shinkafa da dai sauransu. Saboda haka Muhammad Idris ya yi kira ga 'yan Najeriya da su ƙara haƙuri da zanga-zanga domin nan gaba kaɗan za a samu yalwa a Najeriya. Da wannan kenan. To anan kuma majalisar wakilai ta umarci kamfanonin BUA da Dangote su bayyana a gabanta don amsa tambayoyi kan zirarewar kuɗaɗen haraji na gwamnatin tarayya. Kamfanonin simintin Dangote da BUA na cikin jerin kamfanoni masu zaman kansu da cibiyoyin gwamnatin tarayya 113 da za su amsa tambayoyi akan wannan lamari. Shugaban kwamitin binciken kuɗaɗen jama'a na majalisar Bamidele Salam ya sanar da cewa shugabannin kamfanoni ko manyan akantocinsu ne za su hallara domin amsa tambayoyin. Bamidele Salam ya ce binciken zai mayar da hankali ne kan rashin biyan kuɗaɗen haraji ga gwamnati, rashin bin ƙa'idoji da doka ta shimfiɗa wajen biya da kuma zirarewar kuɗaɗen. Ya ce binciken zai fara ne daga ranar 30 ga watan nan na Yuli zuwa 8 ga watan Agustan shekarar 2024, kuma majalisar za ta yi tsatsauran hukunci kan duk kamfanoni ko cibiyar gwamnati da ta ƙi amsa gayyatar. Sanarwar ta ce ana buƙatar kamfanoni su zo da duk takardun da ake buƙata. Kusan bankuna takwas ne za su amsa tambayoyin. Hukumomi da cibiyoyin gwamnati da za a bincika sun haɗa da ma'aikatar noma da samar Da abinci, wanda za a bincika kan zargin karkatar da kuɗaɗen tallafin COVID-19. Haka zalika za a bincika cibiyar yaƙi da yaɗo cututtuka ta ƙasa wato NCDC kan zargin karkatar da kuɗaɗen yaƙi da cutar COVID-19. Hukumar gidan rediyo ta ƙasa wato FRCN kuma za ta amsa tambayoyi kan zirarewar kuɗaɗen shiga ta kafar Remita. Sai majalisar karamar hukumar Gwagwalada da za ta amsa tambayoyi kan zargin almundahana da rahoton shekarar 2020 da ofishin babban mai binciken kuɗi na ƙasa ya bankaɗo. Sauran da ake zargi a rahoton sun haɗa da ma'aikatar tsaro, matatar mai ta Kaduna, kamfanin wutar lantarki ta ƙasa da kuma hukumar iskar gas ta ƙasa wato NLNG da ma'aikatar sufuri ta ƙasa. Akwai kuma hukumar kula da kamfanonin gwamnati wato BPE, ma'aikatar kasafi da tsare-tsare, jami'ar sojoji da ke jihar Borno, ma'aikatar ma'adanai, hukumar kogin Neja Delta da ma'aikatar harkokin waje, ma'aikatar ilimi da kuma hukumar jarrabawa ta ƙasa wato NECO. Haka zalika akwai hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC da kamfanin dillancin labarai na ƙasa wato NAN da kuma hukumar aikin ɗan sanda da cibiyar yaƙi da cutar kuturta da tarin fuka da kuma hukumar ƙidaya ta ƙasa da sauransu da suka haɗa da jami'o'i da kwalejin ilimi da cibiyoyin lafiya da dai sauransu. To wannan kenan. To a wani shiri na daƙile shirin matasan ƙasar nan na yin zanga-zanga, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da samar da sakatariyar matasa a birnin tarayya Abuja yayin da ake dab da yin zanga-zanga a faɗin ƙasar. An amince da sakatariyar ne watanni kaɗan bayan samar da ta mata ƙarƙashin hukumar gudanarwa ta birnin tarayya Abuja. Wannan mataki na zuwa ne bayan buƙatar ministan Abuja ga shugaban domin cikawa matasan alƙawari. Ministan birnin da tarayya na Abuja wato Nyesom Wike ya yi alƙawari ga matasan yayin wani taro da matasan domin kashe musu gwiwa wurin shiga zanga-zanga, inda ministan ya ce wannan sakatariyar daidai take da ma'aikatar matasa a birnin wanda sakatare zai jagoranta kamar kwamishina. Wike ya tabbatar da cewa ya tura korafinsu ne kan raba mukamai a Abuja bayan an naɗa wani daga jihar Kogi ya wakilci birnin. Ya ce idan za a bada mukamai a Abuja zai yi duba zuwa ga wurare na musamman a birnin domin su ma su samu wannan dama. Wannan kenan. Sai kuma gwamnatin tarayya da ta buƙaci a kwantar da hankula game da zanga-zangar gama gari da ake shirin yi, inda ta ce ta ƙirƙiro cibiyoyi a faɗin ƙasar nan da 'yan Najeriya za su je su sayi buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 50 akan naira 40,000 kacal. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ne ya bayyana hakan a jawabinsa ga manema labarai game da batutuwan da aka tattauna a taron majalisar zartarwa ta tarayya da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta a badarsa da ke Abuja a yau Talata. A cewar Muhammad Idris, matakin na cikin jerin matakan da gwamnatin shugaba Tinubu ke ɗauka na sauƙaƙa rayuwar 'yan Najeriya. Ministan ya ƙara da cewa babu buƙatar gudanar da zanga-zangar gama gari yanzu tunda shugaba Tinubu ya fara biyan buƙatun masu shirya ta. Ya kuma zayyano shirin baya-bayan nan da gwamnatin tarayya ta yi na rarraba tirelolin hatsi 440 ga jihohin Najeriya, inda ya ce yanzu za a samu buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 50 akan naira 40,000 a wasu cibiyoyi da aka ware a faɗin ƙasar nan. Ministan ya ci gaba da cewa gwamnatin tarayya na son farashin kayan abinci ya sauko kasancewa damuna ta kankama. Shirin Nagarta Sankar na wannan lokaci ya ji ta bakin wasu 'yan Najeriya game da wannan mataki na gwamnatin ta tarayya.
Gaskiya ba a rage wannan shinkafa, kuma shinkafa tana a yanda take, yanda muke siyan ta 4,000 da wani abu haka muke siyan kwano. Ba wani abin da ya canza kuma ba abin da ya rage.
Abin da zan iya cewa dangane da wannan rage shinkafa, mu ba shi ba ne mafita a gurinmu. Ya kamata gwamnati ta duba, shugaban ƙasa ya duba da sauran 'yan majalisa akan matsalar da talakawa suke ciki na man fetur da sauransu. Shine za mu samu fita in aka yi man fetur, 'yan kasuwa kuma za su samu sauƙi.
Ai kuɗin shinkafa da ake magana an rage, ba abin da aka rage, tunda ni da kullum yana sai shinkafan nan. Kwandala ba a rage ba na shinkafan nan. Ko da yaushe yana sai shinkafan nan, ba a rage komai ba.
Kana gani ba wani rage?
Ba wani ragi ko kaɗan da ya samu. Ba a rage komai ba, yanda ake haka ake cikin rayuwar da ake ciki. Yanzu haka ko da yaushe haka ake, ba a rage komai ba, abin da aka rage a cikin rayuwar da ake ciki.
Duk masu dai faɗa a ji su sa baki a samu a sassauta mana rayuwar nan da kayan abinci. Wallahi ba ma son zanga-zangan saboda muna jin daɗi, ko ba gaskiya ba. Wallahi kuma komai na rayuwa kuɗi ne. Muna buƙatar taimako shugaban ƙasa a sa baki duk inda dai sauƙi yake, mu dai burin mu a sauko da komai.
Tun da matasa ƙasar nan ke nuna halin ba gudu ba ja da baya game da gudanar da zanga-zangar da za a fara ranar 1 ga watan Agusta.
To wannan kenan. To nan kuma tsohon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, wato Uche Secondus, ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba zai iya hana zanga-zanga ba. Secondus na ganin cewa Tinubu na gaba-gaba a cikin waɗanda suka mori 'yancin gudanar da zanga-zanga a ƙasar nan. Wannan na ƙunshe cikin wata sanarwa da hadimin tsohon shugaban na jam'iyyar ta PDP kan kafafen yaɗa labarai Ike Abonyi ya fitar. Uche Secondus ya ce jama'a ƙasar nan suna da 'yanci na gudanar da zanga-zanga. Secondus ya ce haƙƙin 'yan ƙasa ne su ceto kansu daga taɓarɓarewar tsaro da tattalin arziki wanda gwamnatocin ƙasar nan suka sabbaba. Ya ce lalacewar harkokin ƙasar nan sun kai makura ne saboda jama'a sun gaza tabbatar da cewa shugabanninsu na iya kawo musu magani game da waɗannan matsaloli. Tsohon shugaban jam'iyyar PDP ya ce 'yan siyasar ƙasar nan sun yi amfani da addini da ƙabilanci wajen rarraba kan jama'a, inda ya ce saboda haka bai kamata a yi ƙoƙarin hana gudanar da zanga-zangar gama gari ba da aka shirya yi. Wannan kenan. To bar shirin ya leƙa jihohi, farawa da gwamnan jihar Osun, wato Ademola Adeleke, wanda ya gargaɗi 'yan ƙungiyar fararen hula da al'ummar jihar da su kaucewa hargitsi a lokacin zanga-zanga da ake shirin gudanarwa ranar 1 ga watan Agusta zuwa 10 ga watan a wannan ƙasar. Gwamna Adeleke, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Prince Kola Adewusi tare da wasu 'yan majalisar zartarwa na jihar ta Osun, ya bayar da shawarar ne a wata tattaunawa da mambobin ƙungiyoyin farar hula na jihar a yau Talata. Gwamnan ya ce duk da cewa ya san 'yan ƙasa na da 'yancin yin zanga-zanga, to amma dai ya kamata su tabbatar da cewa ba su saka rayuwar 'yan jihar a cikin hatsari ba. Gwamnan ya ce kwanciyar hankali da lafiyar 'yan jihar Osun shine babban damuwarsu da abin da suka fi mayar da hankali a kai a zanga-zangar da ake shirin gudanarwa. Saboda haka ne gwamna Adeleke ya shawarci 'yan jihar tasa ta Osun da su kasance masu biyayya ga doka da oda a lokacin zanga-zanga da kuma bayan zanga-zangar, inda ya ce ba za su amince da duk wani hargitsi ba da tashin hankali yayin da suke gudanar da zanga-zangar tasu. Ƙungiyoyin fararen hula da sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu a jihar sun yaba wa gwamna da gudanar da irin wannan tattaunawar, inda suka ce sun amince za su yi biyayya ga doka da oda da kuma tabbatar da an yi zanga-zangar cikin lumana. Wannan kenan. Shirin na Karta Sankar na wannan lokaci zai leƙa jihar Bauchi, inda shirin ya tattaunawa na musamman tare da shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta na jihar ta Bauchi, wato Alhaji Ahmad Makama, kan shirin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar ta Bauchi. Ga yadda hirar tamu ta kasance da shi.
7 ga watan Jun mun yi taron 'yan jaridu a wannan ofis, muka ce a bisa ga biyayya da dokar zaɓe ta jiha wanda ta umurce mu da mu ba da kwana 60, sanarwar kwana kafin lokacin zaɓe. Muka ce musu muna kiran ku yau 7 ga watan Jun mu sanar da ku cewar daga yanzu zuwa kwana 60 masu zuwa za mu gudanar da zaɓen. Kwana 60 ɗin sai ya tsaya daidai da 6 ga watan Agusta. Kuma da muka duba kalanda sai muka ga 6 ɗin ba Asabar, kuma ya zama al'ada a nan ƙasar cewa kowane zaɓe Asabar ake. To sai muka duba Asabar ta bayan 6, shine ta kai mu 10 ga watan Agusta. Shine muka ayyana cewar 10 ga watan Agusta na 2024 za mu gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a wannan jiha, a dukkan ƙananan hukumomin guda 20 da suke wannan jiha, da kuma na kansiloli, rumfunanmu na kansiloli ko kuma unguwanninmu na kansiloli guda 320. To bayan wannan sanarwa da muka bayar, shirye-shirye ana sun ci gaba. Dukkan abubuwan da ya kamata mu yi wanda na ofis ne, wasu buge-bugen takardu ne, wasu tattaunawa da wasu mutane ne, wasu kuma mu ne za mu ziyarci wasu wurare da sauransu. Abubuwa dai sun kama sun ci gaba. To sai ya zama na cewar mu da muka zo muka kuje muka zauna muka duba wasu abubuwa, sai muka ga akwai wasu abubuwa ɗaya biyu da suka ɗan cushe mana, ya zama tilas sai mun ɗan yi ɗan adjustment. Ba za mu kira shi ƙari ba, dan adjustment za mu kira shi. Shine muka ɗan yi ƙari na sati ɗaya kacal, maimakon 10 ga watan Agusta muka mai da shi 17 ga. Kuma in kuna biye da mu, satin da ya wuce mun sake wata tattauna da yan kafin wannan tattauna da muka tsayar da cewa za mu mai da shi 17 ga watan Agusta, sai muka shirya muka ba da press release. Shi ba kiran yan press release muka yi, muka fitar da ma'aikatanmu suka bi dukkan wanda abin da ya shafa ta fuskar labarai, ta fuskar siyasa, duk wanda abin da ya shafa muka yi takardun da yawa, kowa muka sanar da shi muna ba da haƙuri, mun yi ƙarin sati ɗaya. To washe garin wannan rana, ko kuma da yake mun yi ne dan jin Juma'a ce, sai muka sa za mu yi mitin da jam'iyyun siyasu ran 8 ga wata. Sai muka yi rashin sa'a, ko kuma muka yi sa'a, 8 ga wata ɗin sai ta zama 1 ga watan Muharram, wanda da ba hutu, amma wannan karan sai ta zo. Sai muka tura mitin ɗinmu da jam'iyyun siyasu ya koma maimakon 8 Ya koma 9 ga watan Julai. 9 ga watan Julai mun yi mitin da jam'iyyun siyasu a nan ofis, kuma jam'iyyun siyasu guda 12 ne suka halatta. Duka sun zo sun sa hannu, muna da attendance su, muna da tattaunawa da suka yi da su a cikin bidiyo da rediyo. Mun zauna da su, mun fahimci juna, sun ba mu shawarwari, mu ma mun ba su shawarwari, sun mana gargaɗi, mu ma mun musu gargaɗi. A taƙaice dai an samu tattaunawa ta amintaka. Washe gari ne kuma muka yi mitin da jami'an tsaro, wato 10 ga wata. Nan dukkan wani jami'an ya zo nan, kuma abin sha'awa shine ko wakilci ba a turo mana ba. Ya commissioner of police da kansa ya zo, director SSS da kansa ya zo, commandant na civil defense da kansa ya zo, na controller, na custom controller, na immigration, all of them, kowa in person, kowa da kansa ya zo don ya nuna muhimmancin da ya ɗauki wannan harka ta zaɓe. Kuma a nan muka zauna, su ma suka mana gargaɗi, mu kuma muka nemi abubuwan da muke buƙata a wuraren. Harkar zaɓe abu ne da ya shafi kowa, da abu ne da ya shafi ƙasa, wannan kuma da yake a nan jiha muke, abu ne da ya shafi jiha gaba ɗaya. Ba ka cewa ba ruwana da zaɓe, ta shafe shugabannin da za a zaɓa, shugabannin ka ne. Kuma mulkin siyasa ba wasa ba ne. In ka ɗauka wasa ne, a gaban ka wani ya ci ɗan majalisa, ya je kuma ya yi majalisar ya dawo. A gaban ka wani ya ci sanata, ya je ya yi sanatan ya aika, ba wasa ba ne. Saboda haka harkar siyasa ba abu ne da za ka ce a'a, wannan kai baka ciki ko kuma a barwa da 'yan siyasa da su, kowa sai ya shiga. In ya zama akwai mai baya baya, to ya tashi ya miƙe. In ka ɗauka cewar a'a, abu ne wanda kaman wanda bashi, in kana da aiki, a ni ina da aikin yi, ba zan yi siyasa ba, to wanda ya fi ka aikin yi ma yana yi. Kuma ko da waɗanda suke da aiki mai asali, ma'ana waɗanda Allah turo, za ga hidima suke wa jama'a. Daman duk wanda aka tura shi shugaban jama'a, hidima yake musu, ba su ne suke masa hidima ba, shi ne yake musu hidima. Shi yasa Bature ya kawo civil servant, kai ne bayan jama'ar, su kuma jama'ar iyayen gidanka. Saboda haka duk wanda zai zo ya tsaya a matsayi na siyasa, shi wata ya cire nasa freedom ɗin ko kuma nasa yancin, ya zama bawan mutane. Ko mun zaɓe shi ya tafi Abuja, bai isa ya zauna mana a Bauchi. Mun zaɓe shi ya je majalisa daga ƙaramar hukuma, mu ce ta wata nesa ta wajen Bauchi, bai isa ya zauna a can ba, dole ya taho a zauna da shi, kuma dole ya koma ya mana bayanin cewa ga irin abu. So a taƙaice dai mun zauna da su jami'an tsaro, mun tattauna tattauna mai ban sha'awa ta tsawon lokaci, kuma sun fahimce mun fahimce su, sun ba mu shawarwari gamsassu, mu ma kuma mun gaya musu halin da muke ciki. Wurin tausaya sun tausaya mana, wurin ƙara mana ƙarfi sun ƙara mana, kuma sun mana alkawarin yi mana dukkan abubuwan da ya kamata domin ganin cewar an gudu tare an tsira tare. Washe gari bayan wannan 11 ga wata shine muka yi mitin da waɗanda muke kira masu faɗa a ji, ko a ce masu ruwa da tsaki, wato stakeholders. Su mun tattauna da su a nan, fiye da cibiyoyi ko kuma ƙungiyoyi 30 da wani abu suka shi. Ba a nan mazaunin muka zauna ba, a wani hall ɗinmu muka samu, kuma ya ɗauke mu gaba ɗaya, mun tattauna da su gwanin sha'awa, sun ba mu shawarwari masu ban sha'awa, sun kawo maganganu wanda mun ba su ilmantar da da ba su da shi.
Alhaji Ahmad Makama kenan, shugaban hukumar zaɓe ta jihar Bauchi. Sai ku tara a cikin shirin na Karta Sankar na gaba domin jin ragowar hirar. Bari mu dawo nan jihar Kano, inda za mu fara da Usman Muhammad Gama, jami'in yaɗa labarai na wata ƙungiya mai rajin inganta harkokin siyasa, wanda ya shigo cikin shirin yana ankarar da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa cewa ya kamata ta waiwayi 'yan Najeriya da nufin sassauta musu halin matsi da suke ciki, idan aka yi la'akari da yadda aka yi tara-tara aka kifar da gwamnatin jam'iyyar PDP a ƙasar nan.
Mai kira da ita ainihin wato jam'iyyar APC cewar ya kamata ta saka alkhairi da alkhairi. Bai kamata a ce abin da jama'a suka yi wa wannan jam'iyya a 2050, wato a 2015 ba, ya kasance kuma yanzu a zo a ce ita za a yi wa zanga-zanga. Alal misali, a 2015 ɗin nan jama'a su ne suka ba da gudunmawa da ransu da lafiyarsu da aljihunsu da lokacinsu, suka kasa, suka tsara, suka raka, sai da suka tabbata cewa jam'iyyar nan wato ta ci zaɓe. Abin da ake nufi, ana ganin a lokacin kamar jam'iyyar ko kuma ƙasar tana cikin hannun wasu mutane waɗanda ake ganin kamar masu rangwamen tausayi da imani. Wannan kuma wasu adalai salihan baya sun karɓi ƙasa. Haka ta sa duk wani wanda yake wa Najeriya fatan alkhairi gida da waje, babu wanda bai bugo yi mana fatan alkhairi ba. Amma jama'a suka fito ana kiɗa, ana waƙa, ana rawa, ana cewa an yi wa PDP tumbur. Ashe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Wato ba PDP aka yi wa tumbur ba, al'umma ne suka yi wa kansu kansu tumbur. Domin misali, idan aka duba lokacin da ita wannan jam'iyya ta karɓi gwamnati da kuma yadda aka kwatanta yanzu, ta sa ga cewa kamar a lokacin muna cikin aljanna duniya ne. Alal misali, ni Da hannuna a shekara ta 2014, wato 2014, abinda na sayi buhun shinkafa a ƙarƙashin Mai Malafa, wanda ake ganin kaman bai iya ba kuma kaman to ba ruwansa to da jama'a, na saye shi 8,400, yayin da kwanan nan na je na sayi irin wannan buhun akan 96,000. Manufa gwari-gwari, kuɗin buhun shinkafa ɗaya a lokacin gwamnatin da al'umma ba sa santa, kuɗin buhun shinkafa ɗaya a lokacin wannan gwamnatin da jama'a suka kafa ta daidai yake da kuɗin shinkafa, wato buhun shinkafa kusan buhu 12 a ita waccan gwamnatin da jama'a ba sa santa, ba sa ƙaunata. In ka dubi kujerar aikin haji, abin da aka biya a shekara ta 2014 shine an biya 800,000 to da yan kai ne, yayin da a wannan gwamnatin wanda ake gani ta mutane ce adalai aka biya miliyan 8 da ɗoriya. Shi ma gwari-gwari kuɗin kujera ɗaya a wannan lokacin gwamnatin da ake ganin to ta jama'a ce daidai yake da kujerar mutum 10 a zamanin Mai Malafa. In ka duba litan man fetur nawa ne, in ka duba abin ainihin canjin dala nawa ne. Saboda haka abin da muke kira ga wannan jam'iyya, wato akwai abin da mutane suke cewa, ta malamai muna suna faɗi a cikin Alƙur'ani cewa hal jaza'ul ihsan illa ihsan, sakayya alkhairi ya kamata a ce ta zama alkhairi. Ya kamata a ce halacci da al'umma suka yi wa wannan jam'iyya su ma ya kasance sun rama mata to da wato ko a ce ta rama wa jama'a. Amma maimakon haka sai ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an lafto bashi, an rufe boda, an rage wato ko an cire tallafin mai, an cire na wuta. Ina ba ku tabbacin da Allah ya sa iskar Allah subhanahu wataala da muke shaƙa, a ce mutanen nan suna da ikon da za su cire tallafi a kanta, to da ita ma yanzu an wayi gari babu tallafi. Shine nake kira su, maimakon a ce a'a ba za a yi zanga-zanga ba, da ba mu so muke a fito a yi zanga-zanga irin wadda za ta tada hankali kuma ƙasar ma ta yamutse ba, amma dai kamata ya su duba su ga in dai jam'iyyar da aka yi mata wannan halaccin jama'a suka yi mata, wanda a tarihin Afirka ba taɓa samun jam'iyyar da jama'a suka yi mata halacci irin wannan, kuma a ce su ne dai suka fito to za su yi mata zanga-zanga, ya kamata a ce su duba cewa lalle ba sa kan tafarki madaidaici. To muna kira da murya mai kaushi cewa ya kamata lalle su duba ba sa kan tafarki madaidaici. Ƙasa tana cikin wahala, akwai matsalar yunwa, a tsaro, akwai matsalar tattalin arziki, komai ma yanzu a cikin matsala ake.
Malam Usman Gama, kafin mu roki Allah ya shiga cikin lamuranmu, tunda mu muka kaɗa ƙuri'a kamar yadda ka faɗa aka kawo nan gwamnati kan karagar mulki, wace shawara za ka bata ko kuma ka ba shugaban ƙasa a ɗan taƙin da ya rage cewa wani furuci zai yi guda ɗaya wanda zai kwantar da hankula har a janye wannan zanga-zanga?
Ai furicin da za a yi abubuwa ne guda ɗaya. Na farko dai a ce an buɗe boda a shigo da abinci isasshe daga kowane ɓangare. Manufa wato ya kasance abin na zahiri, ba wai a zo a faɗi da baki sannan kuma ta ƙarƙashin ƙasa ya kasance abin ba haka yake ba. Na biyu shine a tsaida farashin dala, domin sakin da aka yi wa dala aka ce ta je ta sama wa kanta yanci tsakanin aka saka mata abin da aka ce ta je ta nemi yanci, manufa daidai ke to su karato da dala. Karon tsakanin naira da dala ko ka ce karo ne tsakanin kwai da dutse. Sannan na uku shine wannan abin nan tallafin man fetur to da aka cire. Wannan duk abubuwa ne da bai dace ba, kuma ya mai da ƙasa baya, kuma sannan ya kufala jama'a, ya sa jama'a cikin mawuyacin hali. A dunkulallen magana, abubuwan uku shugaban ƙasa in ya zo ya yi su: an buɗe boda, an tseda wato ko tallafin man fetur ya dawo, an tseda farashin sa kaza, sannan kuma an tseda farashin canjin dala akan kaza. Waɗannan abubuwa uku cikin tsarkin mulkin Allah zai sa a samu sauƙin al'amura, kuma duk wani wanda suke da cewa akwai buƙatar to a yi zanga-zanga, ina baka tabbacin, wato ina bayo al'umma tabbacin cewa to za su janye.
Usman Muhammad Gama kenan a nan jihar Kano. Bari mu leƙa siyasar masu sayar da littafi a kasuwar Kurmi, wanda suka yi zaɓen shugabanninsu, inda sabon shugaban Ibrahim Muhammad Ayatollah ya buga gurdesa ga al'ummar kasuwar kamar haka.
Alhamdulillahi, ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya bamu ainihin damar wannan tsayawa. Samari suka fito da mu suka ce mu zo mu tsaya, kuma alhamdulillah sun fito, ana ruwa ma amma suka fito suka kaɗa mana ƙuri'u. To muna gode wa Allah, muna gode wa dukkanin waɗanda suka halarci wannan waje. Allah mai da kowa gidansa lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan ina gode wa ainihin 'yan jarida suka samu damar zuwa wannan, su ma muna musu godiya. Muna miƙa godiyarmu da ainihin DPO na Jakara da kuma vigilantin wanda suke muke tare da su a wannan kasuwa da jami'an tsaro duka na wannan kasuwa. Muna miƙa musu godiya. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka kowa da alheri, Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya.
Nauyi ne yanzu aka ɗora, ko ta ina za a fuskanta, duba da an bayyana cewa akwai tarin ƙalubale?
Na'am, to alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, wannan tafiya dama mun gaya muku ta matasa ce. Su matasan nan su ne za mu haɗu da su mu yi aikin nan tare. To da yardar Allah, duk abubuwa ajandun da muka sa, da yardar Allah za mu yi ƙoƙari yadda muka tsara su mu ga an bi su ɗaya bayan ɗaya, an samu cimma nasara da yardar Allah.
To wane kira ka za ka yi, duba da batu akwai waɗanda kuka buga wannan takara, domin haɗin kai da kuma ganin an ci gaba da a cikin wannan sana'a?
Kamar yadda kaga an gudanar da wannan zaɓe lami lafiya lau, to alhamdulillah, dama shi wanda muke tare da shi muke wannan takara tare muke aiki da shi, kuma tafiyan mu ɗaya ce, ƙungiyar nan tamu guda ɗaya ce. Haka muka ɗauko ayyuka na alkhairi muka zo muka tsaya har aka zo wannan zaɓe. Kuma dama cewa muka za mu ɗora daga inda ainihin ƙungiyar ta tsaya. Don haka kaga ba mu da wani abu, in Allah ya soya da shi ma za mu yi aiki tare da shi. Ina fatan kuma ya biyo mu domin mu tafi tare, mu gudu tsare, mu tsira tare.
Ko wani tanadi da kuke buƙata daga gwamnati?
Eh, alhamdulillahi, wannan tafiya dama da muka gaya muku cewar ta matasa ce, kuma matasan nan da yawa su muna da marasa aikin yi da yawa, kuma mun yi ƙoƙari, za mu yi ƙoƙari insha Allah wajen nema masu haƙoƙinsu a wajen gwamnati, domin ba ma samun tallafin komai ainihin daga gwamnati. To amma yanzu shigowar mu da kuma wannan harkar shugabancin namu, to da yarda Allah, in Allah ya soya, da duk inda haƙƙin al'ummar mu suke a gwamnati za mu karɓo shi kuma za mu kawo musu.
Sabon shugaban ƙungiyar masu sayar da littattafai na kasuwar Kurmi kenan, Ibrahim Muhammad Ayatullah. To da kalaman na Ibrahim Muhammad Ayatullah muka kawo ƙarshen shirin na Karta Sankara na wannan lokaci. A madadin shagoran shirin Halliru Adamu Gwangwazo da 'yan uwa abokan aiki irin su Kamilu Nasiru Kabara da Anas Dan Salma ya kasai, Ismail Suleiman Sani da Nura Hassan Bature da kuma kallabi tsakanin rahuna wato Hauwa Abubakar Sadiq. Ni Yasir Adamu da na shirya na gabatar nake fatan za ku kashe gaba da kasancewa da mita 92.3 a zango na FM Muhasa Radio, da Hausa muke magana.